Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ke muku maraba da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin na yau za ku ji cewa an shiga rana ta farko ta gudanar da zanga-zanga a Najeriya bisa jagorancin ƙungiyar ƙwadagon ƙasar NLC kan tsadar rayuwa da al'umma ke fuskanta. To akan wannan batu kuma, bayan shafe sama da shekaru 10 ana jinjina batun ƙirƙiro hanyoyin rage kashe kuɗaɗen gudanarwar gwamnati, yanzu haka dai ta faru ta ƙare bayan amincewar shugaba Bola Tinubu. Su ko 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar sun bijirewa umarnin gwamnatin ƙasar na zabtare farashin shinkafa. Za mu ji dalili. 'Yan adawa jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun zargi gwamnatin ƙasar da tauye musu haƙƙinsu na gudanar da harkokin siyasa ba tare da tsangwama ba. To amma ga labaran duniya tare da Abdulrahman Hassan.
DW labarun duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ce Isra'ila ta amince da tsagaita ayyukan soja a Gaza a cikin watan Ramadan don ba da damar sauko dukkanin waɗanda ake yin garkuwa da su. Wata kotu a birnin Moscow na Rasha ta yanke wa ɗan adawa Oleg Orlov mai kare hakkin ɗan adam hukuncin ɗaurin shekaru 2.5 na zaman gidan yari saboda sukar lamirin gwamnati. Ƙasashe na ƙungiyar kasuwanci ta duniya WTO ko kuma OMC da ke yin taro a Abu Dhabi na neman cire kuɗaɗen tallafi wa masunta. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce Isra'ila ta amince da tsagaita ayyukan soji a Gaza a cikin watan Ramadan don ba da damar sako dukkanin waɗanda ake yin garkuwa da su. A daidai lokacin da al'ummar yankin Falasɗinawa da aka yi wa ƙawanya ke fuskantar barazanar yunwa bayan shafe kusan watanni 5 ana yin yaƙi. Ƙasashen Masar da Qatar da Amurka na ƙoƙarin sasantawa tsakanin Isra'ila da Hamas, yayin da kawo yanzu adadin waɗanda aka kashe a Gazar tun a lokacin da aka fara yaƙin a cikin watan Oktoba ya kai mutum 30,000. Masu shiga tsakani na fatan samun tsagaita wuta a faɗan kafin a fara azumin watan Ramadan mai alfarma, wanda zai fara a wannan shekara a ranar 10 ko kuma 11 ga watan Maris. Amma ɓangarorin biyu sun ƙi yin sulhu a halin yanzu. Wata kotu a birnin Moscow na Rasha ta yanke wa ɗan adawa Oleg Orlov mai kare hakkin ɗan adam hukuncin ɗaurin shekaru 2.5 na zaman gidan yari saboda ci gaba da yin Allah wadai da yake yi da harin da sojojin Rasha ke kaiwa a Ukraine. Ɗaruruwan jama'a ne suka je kotun domin mara ma Orlov baya, wanda yake da shekaru 70 a duniya kuma yana ɗaya daga cikin masu sukar lamirin gwamnatin a Rasha da ya yi tsayin daka ba tare da bacewa ba daga ƙasar zuwa hijira. A ƙarshen shekara ta 2021, 'yan makonni kafin harin Rashar a Ukraine, gwamnatin Vladimir Putin ta haramta wa ƙungiyarsa ta NGO Memorial wato gudanar da ayyukanta, wacce ta samu lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel a wannan shekara. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Tattaunawa da ake yi a taron ministocin ƙungiyar kasuwanci ta duniya WTO ko kuma OMC a Abu Dhabi kan batun kamun kifi da noma na kasancewa da wahala, saboda yadda Indiya, ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da muhimmanci a taron, tawagarta ba ta iso ba. A shekara ta 2022 an cimma yarjejeniya ta farko bayan fiye da shekaru 20 ana tattaunawa don hana tallafin kuɗaɗe wa masunta masu kamun kifi ba bisa ƙa'ida ba. A wannan karan ministocin suna fatan warware tambayoyi da ba a amsa ba, wato haramta ba da tallafi a kan masu kamun kifin da zai iya wuce gona da iri. Haka ma batun noma zai zama wani batu mai sarƙaƙiya daidai lokacin da a cikin ƙasashen Turai da dama Manoma ke gudanar da zanga-zanga saboda cire kuɗaɗen tallafi da ake ba su. A Afirka ta Kudu, mafarauta sun kashe karkandan kusan 500 a shekarar da ta gabata, adadin da ya ƙaru da kashi 11% idan aka kwatanta da shekara ta 2022, duk da ƙoƙarin da gwamnatin take yi na kare namun daji. Ƙasar, wacce ta mallaki namun daji na karkandan mafi yawa a duniya, na fuskantar matsalar farauta sakamakon buƙatar ƙasashen Asiya, inda ake yin amfani da ƙahon karkandan ɗin wajen yin maganin gargajiya. A cewar ma'aikatar muhalli ta Afirka ta Kudu, karkandan 500 ne mafarauta suka kashe a shekara ta 2023, akasari a wuraren shaƙatawa na gwamnati. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To a gaida Abdulrahman Hassan da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau nan gaba muna tafi da shirin siyasa, wato duniya mai yayi, da kuma lafiya jari. To amma bari mu ɗauko fagen rahoton namu daga tarayyar Najeriya, inda yau aka shiga rana ta farko ta zanga-zangar nuna damuwa da tsadar rayuwa da al'umma ke ci gaba da tsunduma a dalilin matakan da masu riƙe da madafun iko ke ɗauka na tsare-tsaren gudanar da mulkinsu. Ƙungiyar kwadagon ƙasar NLC ce ta kira zanga-zangar. Daga Legas, wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana da yadda ta gudana a Iko.
Ko da yake dai an gudanar da wannan bore, amma kuma bata hana jama'a gudanar da ayyukansu ba na ofis ko kuma na kasuwanci. Bincike ya tabbatar da cewa kasuwannin hada-hadar kasuwanci kamar su Mile 12 da kasuwar Alaba suna gudanar da ayyukansu kamar yadda ya dace ba tare da tsangwama ba. Haka zalika shaguna ba a ba su a baya ba. To sai dai ƙungiyoyin tare da goyon bayan ƙungiyar ta ƙodago a Lagos ta nanata cewa buƙatarsu ita ce gudanar da mulki bisa adalci ga kowa da kowa bisa yadda dokar ƙasa ta tanada. Mr. Abiodun Aremu ɗaya daga cikin jigo ne na ƙungiyar ta NLC, ga abin da yake cewa a dandalin neman 'yanci da ke Ikeja.
Our statement is simple, that our country can no longer go on with this band of fraudsters as rulers in our country.
Yana cewa manufarmu ita ce ba za mu yarda da cewa 'yan damfara su ci gaba da mulkarmu ba bisa umarnin hukumomin lamuni ta duniya da Bankin Duniya, da kuma ɗaukar matakai na sayar da kadarorin gwamnati da kuma ƙasƙantar da darajar kuɗin ƙasar naira a idanun duniya.
Of monetizations, of devaluations of our currency.
Madam Zikora Ibe shugaba ce ta wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a Lagos.
We have seen the government tell us that they can no longer fund education. And with that, we've seen an
Muna sane cewa gwamnati ta gaza ba da tallafi ta fannin ilimi, inda a yanzu haka yara na fuskantar hauhawar kuɗaɗen makaranta a jami'o'i, wanda kan yi sanya ɗalibai da iyaye cikin wani irin wadi na tsaka mai wuya.
Students can no longer go to school, parents can no longer fend for their children.
Matasa manyan gobe, Mr. Razak Taiwo ya ce ba gudu ba ja da baya a wannan gwagwarmayar neman 'yancin matasa a Najeriya.
Is to begin the national mass resistance against this government.
Wannan fafatawa ba wai kawai ta tsaya ne ga gwamnati ba. Da haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙasar na ɗaukar mataki na adalci a duk fanni na rayuwar ɗan Najeriya. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Lagos, Mr. Adegoke Fawaide, ga martaninsa kan wannan rana ta yau.
What I am concerned that is that the protest must be peaceful.
Damuwarmu ita ce dole ne a gudanar da wannan zanga-zanga cikin lumana, kuma shi ya sanya muke a nan. Mu fatanmu shine ɓata gari ba su shiga ba don ƙasar dukiyar jama'a. Bincike ya nuna cewa birnin Lagos manya da ƙanana na ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Jami'an tsaro kuwa na loko da saƙo domin gudun kota kwana. Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa.
To kan wannan matsala ta matsin rayuwa, bayan shafe sama da shekaru 10 ana jinjina batun kirkiro hanyoyin rage kashe kuɗaɗen gudanar gwamnati, yanzu haka dai ta faru ta kare, domin ko shugaba Bola Ahmed Tinubu Ya sa hali rage ma'aikatu da hukumomin gwamnatin ta hanyar haɗe su da wasu da rage kashe kuɗin tare da yi wa al'umma ayyukan raya ƙasa. Wakilin mun Abuja Ubale Musa ya haɗa mana rahoto a kai.
Duk da cewa dai tun kusan shekaru 12 ne wani kwamiti na neman rage ma'aikatu da hukumomi na gwamnati ya fidda rahotonsa, sai yanzu ne masu mulki na Abuja da ke shirin aiwatar da rahoton da ke da burin rage kisan kuɗi cikin harkar mulki. Akalla ma'aikatu da hukumomi 16 ne dai Abuja ta sanar da haɗewa wuri guda a cikin sabon shirin da masu mulkin ke fata na iya kaiwa ga rage kisan kuɗi cikin harkar mulki. Kuma nan da watanni guda uku da ke tafi dai masu mulkin na fatan rage ƙarin ma'aikatu da hukumomin a cikin shirin da ake kallon fitar rikicin rashin kuɗin tarayyar Najeriya ke fuskanta. Muhammad Idris dai na zama ministan labarai kuma kakaki na gwamnatin ƙasar.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ka san shi mutum ne wanda shi baya tsoron ɗaukan matakin da in ya ga wannan mataki zai ma ƙasa amfani. Ya ce a duba waɗannan ɓangarori na gwamnati a gyara su, wanda za a haɗa su a haɗa su, wanda za a ware a ware, wanda za a ɗauka daga wata ma'aikata a kai wata ma'aikata a kai, wanda kuma gaba ɗaya ma za a cire su ya kamata a cire su. Amma abin da ke so in ce, ba wai an yi wannan abin ba ne dan ana son kawai a kori ma'aikata, a'a, ana yin wannan abin ne saboda a daidaita wato aikin gwamnati. Wasu wurare za a ga cewa ma'aikatun suna aiki kusan iri ɗaya, amma sai a kai su sai ga suna wannan na yi, wannan na yi, kuma aiki ɗaya suke yi. To kaga ya wajaba kenan a taru a zo a saita su su dawo wuri ɗaya saboda a samu daidaituwa al'amarin aikin gwamnati. Akwai dai ma'aikatu guda 16 da wannan abu ya shafa, wato ministry ministry kenan. To ƙarƙashin su akwai kuma wato kamar agency agency haka.
Sama da naira triliyan 1 ne dai masu mulki na ƙasar ke fatan su rage a cikin shirin da ke zama irinsu na farko, kuma zakaran gwajin dafi bisa imanin sauyin da 'yan ƙasar ke zaman jira a lokaci mai nisa. To sai dai kuma akwai tsoron asara ta ayyuka da daman gaske sakamakon shirin da ya shafi gwamnati hukumomi na gwamnatin tarayyar. Kuma ko ba nan dai su kansu yawan ministoci na gwamnatin Tinubu 45 da ke zama mafi yawa tun bayan sake mai da ƙasar bisa turbar demokuraɗiyya sun saba da tunanin rage kisan kuɗi cikin harkar mulkin. Farfesa Kamilu Sani Fagge na zama masani bisa harkar mulkin, kuma ya ce da kamar wuya shirin ya kai ga buƙatar ta masu mulkin tarayyar Najeriya.
Dan da gaske ake a batun rage kuɗin gudanar da gwamnati ne, ai an san inda kuɗaɗen a gwamnatin suke tafiya. Misali, a kuɗaɗen da ake kashewa a kan majalisa, kuɗaɗen da ake kashewa a ministoci, a yi ministarori daban-daban, duk wa'annan su kaɗai idan ka ɗauka ya isa duk ya warware wannan matsala da ake ganin ta kuɗi da ake kashewa da yawa. Sannan wani abun da wannan zai haifar shine inda duk ka haɗa ma'aikatu masu iri ɗaya, to ta za a samu cin karo da juna a wajen gudanar da ayyuka. Domin misali a ce kana da darakta na aiki a wani guri, ka ɗauko kuma darakta na aiki a wani gurin, to kaga kawai ka canza sunan ma'aikatar ne inda har za ka bar su duk su tsaya a matsayinsu na darakta. Wannan kuma zai kawo matsalar wane ne a saman waye, wane ne kuma zai ba wani umarni, wane irin aiki za su yi.
Rahoton na Oronsaye dai ya tanaji rage hukumomin gwamnatin ƙasar daga 263 zuwa 161, ko bayan soke wasu 38 da kuma haɗe wasu 56 wuri ɗaya, da alame da 14 zuwa sassan ma'aikatu na gwamnati. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Ku shafa, kuna tare da shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tarayyar Jamus. To madala, yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda 'yan kasuwa suka bijirewa sabon farashin kuɗin shinkafa da gwamnatin ƙasar ta tsayar a yankunan ƙasar guda takwas, har ma ta yi barazanar hukunta duk wanda ya ƙi mutunta matakin. Inda su kuma 'yan kasuwar ke cewa ba ƙaramar asara za su tafka ba idan har suka sayar da shinkafar a haka, la'akari da yadda suka sayo ta. Wakilin Mai Gazali Abdu Tasawa ya jiyo mana ta bakin masu ruwa da tsaki akan harkar shinkafar, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A makon da ya gabata ne dai, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta sanar da ɗaukar wata doka wacce ta tanadi karya farashin kuɗin shinkafa daga jikka 15.5 ko 16 har ma 17 a waɗansu yankunan ƙasar ta Nijar zuwa jikka 13.5 a nan birnin Yamai ko jikka 14 a waɗansu yankunan ƙasar. To sai dai ƙasa da mako ɗaya bayan ƙaddamar da wannan mataki, a Salata na neman warwarewa, Inda 'yan kasuwa suka ce ba za su iya sayar da shinkafar ba a farashin da gwamnatin ta tsaida, kamar da yadda Alai Sani Shekarau, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare a jamhuriyar ta Nijar, ya mana ƙarin bayani.
Yau duk inda aka sayar da shinkafa komai ya tsaye dan firin da an ka ba da, duk wanda ya saida to insha Allah bai koma ya so shinkafa, zai shiga faɗuwa. Ni ce ma cikin ton guda, wallahi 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 jikka 85 mutum ga faɗuwa in dai ka saida shi yadda aka can nan. Ka san shi iko iko ne, in yan matsa mu saida dole wanda ce muna saidawa. To in an ka saida ba a kawowa ne, tunda mutum bai ganin hasara. Yanzu akwai shinkafa amma wuri da yawa an kashe babu shinkafa da zaka sari, tunda shi mai kawo ya duba babba hasara ce zai yi.
Da aka tsaida wannan farashi ba a yi shara da ku ba ne ku 'yan kasuwa?
A to ni ban da labari, kuma yan fartatar da mu ba wanda ce mishi na labari. Kuma yan kasuwa mu shirye suke gwamnati ta kire su a tambayo da an ka soka da an ka ɗauko su an haka bakin ruwa har ai lodi a zonan nawa ne yannan gwamnati to ku ɗauki haka ku sai da haka, wannan mun yadda. Amma yadda an kai haka mu duka ne za a ka da kowa, in an ka da kowa zai kawowa.
Su ma dai ƙananan 'yan kasuwa masu saro shinkafar suna sayarwa a shagunan unguwanni sun ce matakin karya farashin ya zame musu babbar matsala har a tsakaninsu da kwastomomi.
Dokan nan wanda gwamnati ya samu, wallahi ya kama mu sosai. Ya iske mu dan kasuwa deja muna da shinkafa wanda mutum ya saye jika 15.5 banda transport ha. Kuma an ce yanzu a saida shi jika 13.5. Ina za mu? Wanga harka ne wanda ya kamata a diba shi.
Yanzu shinkafa farashin da ke da kwai 15, 15.5, 16. Mun shi farashin da gwamnati ya ba da, amma farashin da aka ba da ba mai sai da haka don saboda mu ba mu so shi a hakan ba.
Ya kuke yi ku da kwastoma in sun zo?
Wallahi suna ganin lemu sosai sosai. In sun zo sai su ce kenan maganar da aka waɗi kenan ba da gaske ba ne ba, wasu kuma su ce a kenan har yanzu mun kirgewa, sai mutane su ta ganin laihin mu. Mu ba mu sai da za mu yi ba.
Daga nasu ɓangare kwastomomi sun shiga rudani da kuma nuna damuwa dangane da yadda suke ganin tamkar rijiya ta ba da amma guga na neman hanawa a game da karya farashin kuɗin shinkafa a ƙasar.
Wallahi akwai matsala, tunda dai mu da aka faɗa mana aka ce an sauke farashin shinkafa, mu muna ta murna muna jin daɗi, kuma yanzu gaba ko mun je kasuwa mu siya sai a ce mana wa a'a, farashin na nan yadda yake. To mu wannan abin sai muna ta koma mun ciki ba mu gane ba. Abin da gwamnati ne ko daga 'yan kasuwan ne? Shi yasa muke son gwamnati ta hito ƙarara ta bayyana mana gaskiyar lamarin.
Yanzu ni na je kasuwa sayan kaya, shinkafa ta saƙon gada na saya na baya baya jika 15 na saye shi, wani wuri 16 ma ake saida. Da Allah wannan yanzu har ai ma zancen mutane suna zancen su ƙasashen musulmi ne. Ai Allah ya ce ka tausaya ma wani kana so a tausaya ma. Ku kuna so gwamnati ta tausaya muku, mai ku ku tausayin mutane, ya za a yi rayuwa haka?
Na dai ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar kasuwanci ta ƙasa dangane da wannan rudani da aka shiga kan batun farashin kuɗin shinkafa a jamhuriyar ta Nijar. To amma mai bayar da shawara ga ministan kasuwanci na ƙasa cewa da Malam na Yusa Djimrao ya ce yanzu haka suna cikin nazari ta yadda za su iya bullo ma wannan matsala domin shawo kanta ba tare ɓata lokaci ba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar sai jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda 'yan adawa suka zargi gwamnatin ƙasar da tauyewa shugabanninsu haƙƙinsu na gudanar da harkokin siyasa ba tare da tsangwama ba. Duk da cewa fadar mulki ta Bangi ta yi watsi da zargin, amma jami'an kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya kan harkokin da ke gudana sun gudanar da aiki a ƙasar sun buƙaci gwamnati ta kyautata yanayin siyasa. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Ƙorafe-ƙorafen na 'yan adawa a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun haɗa da kame ba bisa ƙa'ida ba, da barazana da tursasawa, da kuma yanke musu hukunci a kotu ba tare da kwakwaran dalili ba. Ko da Crépin Mboli Goumba da ke shugabantar gamayyar ƙungiyoyin kare kundin tsarin mulkin ƙasar, sai da aka yi watsi da takararsa a zaɓen shugaban ƙasa bayan da aka samar da sabon kundin tsarin mulki. Saboda haka ne yake ganin cewa gwamnatin Bangi na dogaro akan fannin shari'a wajen tauye wa 'yan adawa hakkinsu.
Il y a une vendetta judiciaire, il est évident. Mais Dominique Yandoka, mais Karim Maïté, d'autres
Ya ce akwai wata bita da kulle a fannin doka, wannan a bayyane yake, kuma zan iya gaya muku wasu sunaye irin su Dominique Yandoka da Karim Mai Kasuwa da Rodrigue Maïté da sauransu da ke tsare saboda suna kare demokradiyya.
Maïté, d'autres défenseurs de la démocratie.
Muna cikin wani yanayi na kasancewa kaɗan adawa na sa kotu ta yi maka rashin adalci.
Nous sommes dans une situation où être opposant vous expose à la vindicte d'une justice au faciès.
Hukumomin Bangi na ci gaba da tsare ɗan majalisa Dominique Yandoka tun watan Disamban bara, sannan a watan Janairu an yanke wa Karim Mai Kasuwa, tsohon kakakin majalisar dokokin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, hukuncin zaman gidan yari na rai da rai tare da ƙwace masa kadarorinsa. Sai dai Maxim Balalu, mai magana da yawun gwamnati, ya yi watsi da sukar ɗaure manyan 'yan adawan ƙasar.
La justice, elle est indépendante. Quand vous parlez de l'honorable Yandoka, je peux vous dire, attendons.
Ya ce kotu na cin gashin kanta, gwamnati ba ta tsoma baki a batun kotu, tunda kun yi maganar Honorable Yandoka, mu jira abin da kotu za ta yanke.
Saboda ba za mu iya tsoma baki a harkokin shari'a ba, wannan a fili yake.
Parce que nous ne pouvons pas nous immiscer dans les affaires de la justice. Ça, c'est clair.
Amma dai Yawo Agbece, kwararre kan kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce akwai ayoyin tambayoyi masu yawa game da shari'ar da ake wa Dominic Yandoka da kuma ci gaba da kame wasu 'yan adawa.
J'ai pu rencontrer au niveau de la prison du Camp de Roux l'honorable député Dominique Ephraim Yandoka.
Ya ce na samu damar ganawa da ɗan majalisa Dominic Yandoka a gidan yari na Camp inda muka yi musarin yawo.
Étant élu de la nation, il est couvert par l'immunité parlementaire sans préjuger du traitement de l'affaire.
An kama shi tun ranar 15 ga watan Disamban 2023 kuma tun lokacin aka tsare shi. Amma kasancewarsa ɗan majalisa yana da rigar kariya kamar yadda sashe na 105 na kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Hukunce-hukuncen da aka yanke wasu shugabannin 'yan adawa na hana su shiga zaɓe ko kuma zama a cikin ƙasar ba abu bane da a nawa nazarin zai sa a samu sauƙin matsalar ba.
À des peines d'interdiction de vol sur le territoire national ne sont pas de nature, d'après mes analyses, à décrisper le climat politique.
Don haka ina kira ga hukumomi da su maido da fata a harkar siyasa.
J'appelle donc les autorités à redonner un nouvel espoir au processus politique.
A halin da ake ciki dai, tattaunawar ɗinke barakar da ta kunno kai a fagen siyasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta wargaje, lamarin da 'yan adawa ka iya amfani da shi wajen ƙin shiga zaɓen ƙananan hukumomi da na shiya, wanda ƙasashen duniya ke kira da a gudanar da shi cikin adalci da kwanciyar hankali.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe. Kuma ƙarshen rahotannin da muka muku tanadi kenan a zango na biyu na jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ke muku maraba da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin na yau za ku ji cewa an shiga rana ta farko ta gudanar da zanga-zanga a Najeriya bisa jagorancin ƙungiyar ƙwadagon ƙasar NLC kan tsadar rayuwa da al'umma ke fuskanta. To akan wannan batu kuma bayan shafe sama da shekaru 10 ana jinjina batun ƙirƙiro hanyoyin rage kashe kuɗaɗen gudanarwar gwamnati, yanzu haka dai ta faru ta ƙare bayan amincewar shugaba Bola Tinubu. Su ko 'yan kasuwar jamhuriyar Nijar sun bijirewa umarnin gwamnatin ƙasar na zabtare farashin shinkafa. Za mu ji dalili. 'Yan adawa jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun zargi gwamnatin ƙasar da tauye musu haƙƙinsu na gudanar da harkokin siyasa ba tare da tsangwama ba. To amma ga labaran duniya tare da Abdulrahman Hassan.
DW labarun duniya.
Shugaban Amurka Joe Biden ya ce Isra'ila ta amince da tsagaita ayyukan soja a Gaza a cikin watan Ramadan don ba da damar sauko dukkanin waɗanda ake yin garkuwa da su. Wata kotu a birnin Moscow na Rasha ta yanke wa ɗan adawa Oleg Orlov mai kare hakkin ɗan adam hukuncin ɗaurin shekaru 2.5 na zaman gidan yari saboda sukar lamirin gwamnati. Ƙasashe na ƙungiyar kasuwanci ta duniya WTO ko kuma OMC da ke yin taro a Abu Dhabi na neman cire kuɗaɗen tallafi wa masunta. Shugaban Amurka Joe Biden ya ce Isra'ila ta amince da tsagaita ayyukan soji a Gaza a cikin watan Ramadan don ba da damar sako dukkanin waɗanda ake yin garkuwa da su. A daidai lokacin da al'ummar yankin Falasɗinawa da aka yi wa ƙawanya ke fuskantar barazanar yunwa bayan shafe kusan watanni 5 ana yin yaƙi. Ƙasashen Masar da Qatar da Amurka na ƙoƙarin sasantawa tsakanin Isra'ila da Hamas. Yayin da kawo yanzu adadin waɗanda aka kashe a Gazar tun a lokacin da aka fara yaƙin a cikin watan Oktoba ya kai mutum 30,000. Masu shiga tsakani na fatan samun tsagaita wuta a faɗan kafin a fara azumin watan Ramadan mai alfarma, wanda zai fara a wannan shekara a ranar 10 ko kuma 11 ga watan Maris. Amma ɓangarorin biyu sun ƙi yin sulhu a halin yanzu. Wata kotu a birnin Moscow na Rasha ta yanke wa ɗan adawa Oleg Orlov mai kare hakkin ɗan adam hukuncin ɗaurin shekaru 2.5 na zaman gidan yari saboda ci gaba da yin Allah wadai da yake yi da harin da sojojin Rasha ke kaiwa a Ukraine.
Ɗaruruwan jama'a ne suka je kotun domin mara ma Orlov baya, wanda yake da shekaru 70 a duniya kuma yana ɗaya daga cikin masu sukar lamirin gwamnatin a Rasha da ya yi tsayin daka ba tare da facewa ba daga ƙasar zuwa hijira. A ƙarshen shekara ta 2021, 'yan makonni kafin harin Rashar a Ukraine, gwamnatin Vladimir Putin ta haramta wa ƙungiyarsa ta NGO Memorial wato gudanar da ayyukanta, wacce ta samu lambar yabo ta zaman lafiya ta Nobel a wannan shekara. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Tattaunawa da ake yi a taron ministocin ƙungiyar kasuwanci ta duniya WTO ko kuma OMC a Abu Dhabi kan batun kamun kifi da noma na kasancewa da wahala, saboda yadda Indiya, ɗaya daga cikin ƙasashen da ke da muhimmanci a taron, tawagarta ba ta iso ba. A shekara ta 2022 an cimma yarjejeniya ta farko bayan fiye da shekaru 20 ana tattaunawa don hana tallafin kuɗaɗe wa masunta masu kamun kifi ba bisa ƙa'ida ba. A wannan karan ministocin suna fatan warware tambayoyi da ba a amsa ba, wato haramta ba da tallafi a kan masu kamun kifin da zai iya wuce gona da iri. Haka ma batun noma zai zama wani batu mai sarƙaƙiya daidai lokacin da a cikin ƙasashen Turai da dama manoma ke gudanar da zanga-zanga saboda cire kuɗaɗen tallafi da ake ba su. A Afirka ta Kudu, mafarauta sun kashe karkandan kusan 500 a shekarar da ta gabata, adadin da ya ƙaru da kashi 11 cikin 100 idan aka kwatanta da shekara ta 2022, duk da ƙoƙarin da gwamnatin take yi na kare namun daji. Ƙasar wacce ta mallaki namun daji na karkandan mafi yawa a duniya na fuskantar matsalar farauta sakamakon buƙatar ƙasashen Asiya, inda ake yin amfani da ƙahon karkandan ɗin wajen yin maganin gargajiya. A cewar ma'aikatar muhalli ta Afirka ta Kudu, karkandan 500 ne mafarauta suka kashe a shekara ta 2023, akasari a wuraren shaƙatawa na gwamnati. To labaran duniya kenan annan daga nan sashen Hausa na DW.
To a gaida Abdulrahman Hassan da labaran duniya.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau nan gaba muna tafi da shirin siyasa wato duniya mai yayi da kuma lafiya jari. To amma bari mu ɗauko fagen rahoton namu daga tarayyar Najeriya, inda yau aka shiga rana ta farko ta zanga-zangar nuna damuwa da tsadar rayuwa da al'umma ke ci gaba da tsunduma a dalilin matakan da masu riƙe da madafun iko ke ɗauka na tsare-tsaren gudanar da mulkinsu. Ƙungiyar kwadagon ƙasar NLC ce ta kira zanga-zangar. Daga Legas, wakilinmu Mansur Bala Bello ya aiko mana da yadda ta gudana a Iko.
Ko da yake dai an gudanar da wannan bore, amma kuma bata hana jama'a gudanar da ayyukansu ba na ofis ko kuma na kasuwanci. Bincike ya tabbatar da cewa kasuwannin hada-hadar kasuwanci kamar su Mile 12 da kasuwar Alaba suna gudanar da ayyukansu kamar yadda ya dace ba tare da tsangwama ba. Haka zalika shaguna ba a ba su a baya ba. To sai dai ƙungiyoyin tare da goyon bayan ƙungiyar ta ƙodago a Lagos ta nanata cewa buƙatarsu ita ce gudanar da mulki bisa adalci ga kowa da kowa bisa yadda dokar ƙasa ta tanada. Mr. Abiodun Aremu ɗaya daga cikin jigo ne na ƙungiyar ta NLC ga abin da yake cewa a dandalin neman 'yanci da ke Ikeja.
Our statement is simple, that our country can no longer go on with this band of fraudsters as rulers in our country.
Yana cewa manufarmu ita ce ba za mu yarda da cewa 'yan damfara su ci gaba da mulkarmu ba bisa umarnin hukumomin lamuni ta duniya da Bankin Duniya da kuma ɗaukar matakai na sayar da kadarorin gwamnati da kuma ƙasƙantar da darajar kuɗin ƙasar naira a idanun duniya.
Of monetizations Of devaluation of our currency.
Madam Zikora Ibe shugaba ce ta wata ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama a Lagos.
We have seen the government tell us that they can no longer fund education. And with that, we've seen an
Muna sane cewa gwamnati ta gaza ba da tallafi ta fannin ilimi, inda a yanzu haka yara na fuskantar hauhawar kuɗaɗen makaranta a jami'o'i, wanda kan yi sanya ɗalibai da iyaye cikin wani irin wadi na tsaka mai wuya.
Students can no longer go to school, parents can no longer fend for their children.
Matasa manyan gobe, Mr. Razak Taiwo ya ce ba gudu ba ja da baya a wannan gwagwarmayar neman 'yancin matasa a Najeriya.
Is to begin the national mass resistance against this government.
Wannan fafatawa ba wai kawai ta tsaya ne ga gwamnati ba. Da haɗin gwiwar ƙungiyoyin ƙasar na ɗaukar mataki na adalci a duk fanni na rayuwar ɗan Najeriya. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Lagos, Mr. Adegoke Pawede, ga martaninsa kan wannan rana ta yau.
What I am concerned that is that the protest must be peaceful.
Damuwarmu ita ce dole ne a gudanar da wannan zanga-zanga cikin lumana, kuma shi ya sanya muke a nan. Mu fatanmu shine ɓata gari ba su shiga ba don ƙasar dukiyar jama'a. Bincike ya nuna cewa birnin Lagos manya da ƙanana na ci gaba da harkokinsu na yau da kullum. Jami'an tsaro kuwa na loko da saƙo domin gudun kota kwana. Daga Lagos, Mansur Bala Bello, DW Hausa.
To kan wannan matsala ta matsin rayuwa, bayan shafe sama da shekaru 10 ana jinjina batun kirkiro hanyoyin rage kashe kuɗaɗen gudanarwar gwamnati, yanzu haka dai ta faru ta kare, domin ko shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sa hali rage ma'aikatu da hukumomin gwamnatin ta hanyar haɗe su da wasu da rage kashe kuɗin tare da yi wa al'umma ayyukan raya ƙasa. Wakilin mun Abuja Ubale Musa ya haɗa mana rahoto a kai.
Duk da cewa dai tun kusan shekaru 12 ne wani kwamiti na neman rage ma'aikatu da hukumomi na gwamnati ya fidda rahotonsa, sai yanzu ne masu mulki na Abuja da ke shirin aiwatar da rahoton da ke da burin rage kisan kuɗi cikin harkar mulki. Akalla ma'aikatu da hukumomi 16 ne dai Abuja ta sanar da haɗewa wuri guda a cikin sabon shirin da masu mulkin ke fata na iya kaiwa ga rage kisan kuɗi cikin harkar mulki. Kuma nan da watanni guda uku da ke tafi dai masu mulkin na fatan rage ƙarin ma'aikatu da hukumomin a cikin shirin da ake kallon fitar rikicin rashin kuɗin tarayyar Najeriya ke fuskanta. Muhammad Idris dai na zama ministan labarai kuma kakaki na gwamnatin ƙasar.
Shugaba Bola Ahmed Tinubu, ka san shi mutum ne wanda shi baya tsoron ɗaukan matakin da in ya ga wannan mataki zai ma ƙasa amfani. Ya ce a duba waɗannan ɓangarori na gwamnati a gyara su, wanda za a haɗa su a haɗa su, wanda za a ware a ware, wanda za a ɗauka daga wata ma'aikata a kai wata ma'aikata a kai, wanda kuma gaba ɗaya ma za a cire su ya kamata a cire su. Amma abin da ke so in ce, ba wai an yi wannan abin ba ne dan ana son kawai a kori ma'aikata, a'a, ana yin wannan abin ne saboda a daidaita wato aikin gwamnati. Wasu wurare za a ga cewa ma'aikatun suna aiki kusan iri ɗaya, amma sai a kai su sai ga suna wannan na yi, wannan na yi, kuma aiki ɗaya suke yi. To kaga ya wajaba kenan a taru a zo a saita su su dawo wuri ɗaya saboda a samu daidaituwa al'amarin aikin gwamnati. Akwai dai ma'aikatu guda 16 da wannan abu ya shafa, wato ministry ministry kenan. To ƙarƙashin su akwai kuma wato kamar agency agency haka.
Sama da naira triliyan 1 ne dai masu mulki na ƙasar ke fatan su rage a cikin shirin da ke zama irinsa na farko, kuma zakaran gwajin dafi bisa imanin sauyin da 'yan ƙasar ke zaman jira a lokaci mai nisa. To sai dai kuma akwai tsoron asara ta ayyuka da daman gaske sakamakon shirin da ya shafi gwamnati hukumomi na gwamnatin tarayyar. Kuma ko ba nan dai su kansu yawan ministoci na gwamnatin Tinubu 45 da ke zama mafi yawa tun bayan sake mayar da ƙasar bisa turbar demokuraɗiyya sun saba da tunanin rage kisan kuɗi cikin harkar mulkin. Farfesa Kamilu Sani Fagge na zama masani bisa harkar mulkin, kuma ya ce da kamar wuya shirin ya kai ga buƙatar ta masu mulkin tarayyar Najeriya.
Dan da gaske ake a batun rage kuɗin gudanar da gwamnati ne, ai an san inda kuɗaɗen a gwamnatin suke tafiya. Misali, a kuɗaɗen da ake kashewa a kan majalisa, kuɗaɗen da ake kashewa a ministoci, a yi ministarori daban-daban, duk wa'annan su kaɗai idan ka ɗauka ya isa duk ya warware wannan matsala da ake ganin ta kuɗi da ake kashewa da yawa. Sannan wani abun da wannan zai haifar shine inda duk ka haɗa ma'aikatu masu iri ɗaya, to ta za a samu cin karo da juna a wajen gudanar da ayyuka. Domin misali a ce kana da darakta na aiki a wani guri, ka ɗauko kuma darakta na aiki a wani gurin, to kaga kawai ka canza sunan ma'aikatar ne, inda har za ka bar su duk su tsaya a matsayinsu na darakta. Wannan kuma zai kawo Matsalar wane ne a saman waye, wane ne kuma zai ba wani umarni, wane irin aiki za su yi.
Rahoton na Oronsaye dai ya tanaji rage hukumomin gwamnatin ƙasar daga 263 zuwa 161, ko bayan soke wasu 38 da kuma haɗe wasu 56 wuri ɗaya, da alame da 14 zuwa sassan ma'aikatu na gwamnati. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
Ku shafa, kuna tare da shirye-shiryen sashen Hausa na DW daga nan birnin Bonn a tare Jamus. To madala, yanzu kuma za mu je jamhuriyar Nijar, inda 'yan kasuwa suka bijirewa sabon farashin kuɗin shinkafa da gwamnatin ƙasar ta tsayar a yankunan ƙasar guda takwas, har ma ta yi barazanar hukunta duk wanda ya ƙi mutunta matakin. Inda su kuma 'yan kasuwar ke cewa ba ƙaramar asara za su tafka ba idan har suka sayar da shinkafar a haka, la'akari da yadda suka sayo ta. Wakilin Mai Gazali Abdou Tasawa ya jiyo mana ta bakin masu ruwa da tsaki akan harkar shinkafar, ga kuma rahoton da ya mana.
A makon da ya gabata ne dai gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta Nijar ta sanar da ɗaukar wata doka wacce ta tanadi karya farashin kuɗin shinkafa daga jikka 15.5 ko 16 har ma 17 a waɗansu yankunan ƙasar ta Nijar zuwa jikka 13.5 a nan birnin Yamai ko jikka 14 a waɗansu yankunan ƙasar. To sai dai ƙasa da mako ɗaya bayan ƙaddamar da wannan mataki, a salata na neman warwarewa, inda 'yan kasuwa suka ce ba za su iya sayar da shinkafar ba a farashin da gwamnatin ta tsaida, kamar da yadda Alai Sani Shekarau, shugaban ƙungiyar manyan 'yan kasuwa masu shigo da kaya da ƙetare a jamhuriyar ta Nijar, ya mana ƙarin bayani.
Yau duk inda aka sayar da shinkafa komai ya tsaye, dan firin da an ka ba da, duk wanda ya saida to insha Allah bai koma ya so shinkafa, zai shiga faɗuwa. Ni ce ma cikin ton guda, wallahi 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 jikka 85 mutum ga faɗuwa in dai ka saida shi yadda aka can nan. Ka san shi iko iko ne, in yan matsa mu saida dole wanda ce muna saidawa. To in an ka saida ba a kawowa ne, tunda mutum bai ganin hasara. Yanzu akwai shinkafa, amma wuri da yawa an kashe babu shinkafa da zaka sari, tunda shi mai kawo ya duba babba hasara ce zai yi.
Da aka tsaida wannan farashi ba a yi shara da ku ba ne ku 'yan kasuwa?
A to ni ban da labari, kuma yan fartatar da mu ba wanda ce mishi na labari. Kuma yan kasuwa mu shirye suke, gwamnati ta kire su a tambayo da an ka soka da an ka ɗauko su an haka bakin ruwa har ai lodi a zonan nawa ne yannan gwamnati to ku ɗauki haka ku sai da haka, wannan mun yadda. Amma yadda an kai haka mu duka ne za a ka da kowa, in an ka da kowa zai kawo.
Su ma dai ƙananan 'yan kasuwa masu saro shinkafar suna sayarwa a shagunan unguwanni sun ce matakin karya farashin ya zame musu babbar matsala har a tsakaninsu da kwastomomi.
Dokan nan wanda gwamnati ya samu, wallahi ya kama mu sosai. Ya iske mu dan kasuwa deja muna da shinkafa wanda mutum ya saye jika 15.5 banda transport ha. Kuma an ce yanzu a saida shi jika 13.5. Ina za mu? Wanga harka ne wanda ya kamata a diba shi.
Yanzu shinkafa farashin da ke da kwai 15, 15.5, 16. Mun shi farashin da gwamnati ya ba da, amma farashin da aka ba da ba mai sai da haka don saboda mu ba mu so shi a hakan ba.
Ya kuke yi ku da kwastoma in sun zo?
Wallahi suna ganin lemu sosai sosai. In sun zo sai su ce kenan maganar da aka waɗi kenan ba da gaske ba ne ba, wasu kuma su ce a kenan har yanzu mun kiragewa, sai mun tare su ta ganin lahin mu. Mu ba mu sai da za mu yi ba.
Daga nasu ɓangare kwastomomi sun shiga rudani da kuma nuna damuwa dangane da yadda suke ganin tamkar rijiya ta ba da amma guga na neman hanawa a game da karya farashin kuɗin shinkafa a ƙasar.
Wallahi akwai matsala, tunda dai mu da aka faɗa mana aka ce an sauke farashin shinkafa, mu muna ta murna muna jin daɗi, kuma yanzu gaba ko mun je kasuwa mu siya sai a ce mana wa a'a, farashin na nan yadda yake. To mu wannan abin sai muna ta koma mun ciki ba mu gane ba. Abin da gwamnati ne ko daga 'yan kasuwan ne? Shi yasa muke son gwamnati ta hito ƙarara ta bayyana mana gaskiyar lamarin.
Yanzu ni na je kasuwa sayan kaya, shinkafa ta saƙon gada na saya na baya baya jika 15 na saye shi, wani wuri 16 ma ake saida. Da Allah wannan yanzu har ai ma zancen mutane suna zancen su ƙasashen musulmi ne. Ai Allah ya ce ka tausaya ma wani kana so a tausaya ma. Ku kuna so gwamnati ta tausaya muku, mai ku ku tausayin mutane, ya za a yi rayuwa haka?
Na dai ƙoƙarin jin ta bakin ma'aikatar kasuwanci ta ƙasa dangane da wannan rudani da aka shiga kan batun farashin kuɗin shinkafa a jamhuriyar ta Nijar. To amma mai bayar da shawara ga ministan kasuwanci na ƙasa cewa da Malam na Yusa Djimrao ya ce yanzu haka suna cikin nazari ta yadda za su iya bullo ma wannan matsala domin shawo kanta ba tare ɓata lokaci ba. Gazali Abdou Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
To daga jamhuriyar Nijar sai jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, inda 'yan adawa suka zargi gwamnatin ƙasar da tauyewa shugabanninsu haƙƙinsu na gudanar da harkokin siyasa.
Ba tare da tsangwama ba. Duk da cewa fadar mulki ta Bangi ta yi watsi da zargin, amma jami'an kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya kan harkokin da ke gudana sun gudanar da aiki a ƙasar sun buƙaci gwamnati ta kyautata yanayin siyasa. Muhammad Awal Balarabe ya haɗa mana rahoto kan wannan batu.
Ƙorafe-ƙorafen na 'yan adawa a Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya sun haɗa da kame ba bisa ƙa'ida ba, da barazana da tursasawa, da kuma yanke musu hukunci a kotu ba tare da kwakwaran dalili ba. Ko da Crépin Mboli Goumba da ke shugabantar gamayyar ƙungiyoyin kare kundin tsarin mulkin ƙasar, sai da aka yi watsi da takararsa a zaɓen shugaban ƙasa bayan da aka samar da sabon kundin tsarin mulki. Saboda haka ne yake ganin cewa gwamnatin Bangi na dogaro akan fannin shari'a wajen tauye wa 'yan adawa hakkinsu.
Il y a une vendetta judiciaire, il est évident. Mais Dominique
Ya ce akwai wata bita da kulle a fannin doka, wannan a bayyane yake, kuma zan iya gaya muku wasu sunaye irin su Dominique Yandoka da Karim Mai Kasuwa da Rodrigue Maïté da sauransu da ke tsare saboda suna kare demokradiyya. Muna cikin wani yanayi na kasancewa kaɗan adawa na sa kotu ta yi maka rashin adalci.
À la vindicte d'une justice au faciès.
Hukumomin Bangi na ci gaba da tsare ɗan majalisa Dominique Yandoka tun watan Disamban bara, sannan a watan Janairu an yanke wa Karim Mai Kasuwa, tsohon kakakin majalisar dokokin Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya, hukuncin zaman gidan yari na rai da rai tare da ƙwace masa kadarorinsa. Sai dai Maxim Balalu, mai magana da yawun gwamnati, ya yi watsi da sukar ɗaure manyan 'yan adawan ƙasar.
La justice, elle est indépendante. Quand vous parlez de l'honorable.
Ya ce kotu na cin gashin kanta, gwamnati ba ta tsoma baki a batun kotu. Tunda kun yi maganar Honorable Yandoka, mu jira abin da kotu za ta yanke, saboda ba za mu iya tsoma baki a harkokin shari'a ba, wannan a fili yake.
De la justice. Ça, c'est clair.
Amma dai Yawo Agbece, kwararre kan kare hakkin bil'adama na Majalisar Ɗinkin Duniya, ya ce akwai ayoyin tambayoyi masu yawa game da shari'ar da ake wa Dominique Yandoka da kuma ci gaba da kame wasu 'yan adawa.
J'ai pu rencontrer au niveau de la prison du Camp de Roux.
Ya ce na samu damar ganawa da ɗan majalisa Dominique Yandoka a gidan yari na Camp de Roux, inda muka yi musarin yawo. An kama shi tun ranar 15 ga watan Disamban 2023, kuma tun lokacin aka tsare shi. Amma kasancewarsa ɗan majalisa, yana da rigar kariya kamar yadda sashe na 105 na kundin tsarin mulkin ƙasar ya tanada. Hukunce-hukuncen da aka yanke wasu shugabannin 'yan adawa na hana su shiga zaɓe ko kuma zama a cikin ƙasar ba abu bane da a nawa nazarin zai sa a samu sauƙin matsalar ba. Don haka ina kira ga hukumomi da su maido da fata a harkar siyasa. A halin da ake ciki dai, tattaunawar ɗinke barakar da ta kunno kai a fagen siyasar Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya ta wargaje, lamarin da 'yan adawa ka iya amfani da shi wajen ƙin shiga zaɓen ƙananan hukumomi da na shiya, wanda ƙasashen duniya ke kira da a gudanar da shi cikin adalci da kwanciyar hankali.
To a gaida Muhammad Awal Balarabe, kuma ƙarshen rahotannin da muka muku tanadi kenan a zango na biyu na jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW.